Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci. Manjo Hamza Al-Mustapha kenan, wanda a mulkin dimokuraɗiyya na wannan zamani ko kuma na wannan ƙarni ake kiransa da Dr. Hamza Al-Mustapha. Wannan dai wani jawabi ne da zai ɗauki hankalinku, kuma lallai za ku ilmanta da wannan jawabi na wannan ɗan baiwa, wato ɗan takarar shugabancin ƙasa a jam'iyyar AA wanda aka fi sani da Action Alliance a matakin shugabancin ƙasar Najeriya. Ya yi jawabai kala-kala, kazalika bayan gama jawabinsa ya kuma yi tagomashi na alkhairi ga ita wannan babban makaranta ta Islamiyya da ta gayyace shi domin yaye ɗalibai da kuma bikinsu na shekara-shekara da suke yi. Wannan al'amari dai abu ne da za a iya cewa masha Allah, kwalliya tana biyan kuɗin sabulu, domin dai yadda Hamza Al-Mustapha yake zuwa dukkan wasu tarurruka wajen ƙoƙarin yaɗa manufar takarar shi da kuma yaɗa manufofi da angizo na dukkanin manufofin abin da yake yi wa ko kuma yake ƙudurin yi wa 'yan Najeriya da zaran sun zaɓe shi. Domin dai kar mu cika ku da surutu kan wannan jawabi nashi, ga dai yadda jawabin nashi ya kasance dalla-dalla. A yi sauraro lafiya daga nan tashar taku mai farin jini, Taskar Al'umma, da fatan za a yaɗa wannan saƙo duk inda ya kamata a yaɗa shi.
بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا جاءتهم قالوا لن نؤمن حتى نؤتى مثل ما أوتي رسول الله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. الله أعلم حيث يجعل الرسالة. آمين. جماعة، السلام عليكم. Ciyaman na wannan taro mai tarin albarka, Alhaji Ayele Ajiyan Katagum, wanda Sarkin Narguta Injiniya Bello ke wakilta, Sarki na Wase wanda yake shine babban sarki na a wurin wannan taro, wanda Iyan Wase ke wakiltarsa, da kuma mai karɓan baƙi Turakin Jos, Alhaji Garba Abdulkadir, babban bako Honorable Goni Muhammad Adam, member na House of Reps, Bassa Jos North Constituency, chairman na musabaka na Plateau State, Sheikh Abdulaziz Yusuf, Executive Secretary, Muslim Pilgrims Plateau State, Honorable Barista Awwal Abdullahi, manyan malamai, manyan baƙi maza da mata masu albarka wanda suke musabuka a yau, da sauran mutane da lokaci ba zai bari na faɗe su ba. Muna godiya ga Allah da ya ba mu dama muka kasance a cikin wanda za su halarci wannan taro mai tarin albarka. Allah ya ba mu lada baki ɗaya. Samun wannan dama a gurinmu dama ce mai albarka, mai kuma nauyi, mai daraja. Mun zo wannan gari daidai lokacin da ake wannan taro, saboda haka saƙonmu ga 'yan uwa shine, Najeriya nan lokaci ya yi da dukkan 'yan uwa musulmi maza da mata, manya da yara, za a sake tunani bisa tsarin gaskiya da tsoron Allah, kamar yadda yake a shimfiɗa a Kur'ani da kuma yadda yake a hadisi na Annabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maganar yaudara, maganar ƙarya, maganar tarbiyya, maganar gurɓatar tarbiyya, maganar rashin riƙe amana, maganar cin amana, maganar rashin mutunci kuma da sanin menene mutunci, suna kaɗan daga cikin abin da suke kawo mana matsaloli da yawa. A yau abubuwa da yawa sun addabi Najeriya. Fatanmu a nan shine, a kowane irin hali Kuma akan kowane irin mutane, akan kuma kowace irin abu ko magana ko wani abu da ya shafi zamantakewa, a fatanmu shine faɗan gaskiya, yin gaskiya, sanin gaskiya da aikata ta shine kawai ya rage mana mu dawo turba inda za mu samu ceto da rahama ta Ubangijinmu. Abu da yawa sun addabi Najeriya, kuma mukan ɗauki yawancin laifuffuka mu ɗora su waɗansu wurare, bayan sai mun fara da kanmu, saboda dukkan alamu na gari da faɗa da aikata ta ya kamata a ganta a musulmi ne, da yarda da amana da tsoron Allah da aikata ta, to ga musulmi ya kamata a gani, dukkan duniya kuma ta koya. Amma a yau magana ta gaskiya shine akwai halaye na gurɓace-gurɓace da ake waɗansu da gangan, musamman kamar ƙwaya da ake cusa ta cikin al'ummar musulunci da gurɓata yara. Suna tashi ana koya musu tarbiyya, amma akwai wanda suke cusa ƙwaya cikin al'umma da yawa. Kuma abin da ba a so a gani shine musuluncin nan, rage su da taɓa gurɓatar wajen halayyar yaranmu. Wannan tsari ne na waɗansu mutane, ya kamata mu kiyaye. Fatanmu kuma a nan shine makomar Najeriya da kuma abubuwan da suka faru ga Najeriya nan a da ya zamo mana darasi da sanin makomarmu. Saboda haka, da wanda suke da kuɗi da wanda ba su da shi, da wanda suke da ƙarfi da wanda ba su da ƙarfi, wanda suka tsufa kenan, muna da addini da ya riga ya shimfiɗa yadda rayuwa take, addininmu na musulunci. Babban daraja da sa'a da mutum zai samu duniya da lahira shine da Allah ya shi musulmi. Musulmi Allah ya riga ya gama masa komai, saboda hanyar rayuwa a shimfiɗe take. Dukkan wani addini daban sai dai ya koya daga musulunci. Saboda haka wanda Allah ya so yake fin so, wanda Allah ya sa ya kuma fifita shine wanda Allah ya mushi rahama da daraja da arziki na zama musulmi. In ka zama musulmi, kana da Kur'ani, kana da hadisi, babu wani abu da ya fice su. So fatanmu a nan shine mu ƙara son juna, mu ƙara tashi tsaye, mu zama wakilai, mu zama wakilai na musulunci, mu zama wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam zai alfahari da su ne a cikin kowane irin hali, mu zanto masu koyi da shi. Ƙasar nan na buƙatar haka a yau, ba wai lalle a wannan jihar ba, a duk ƙasar nan ta Najeriya ko kuma duk duniyar gaba ɗaya. Ni a yau ina siyasa, dalilai da yawa suka sa mu muka shiga siyasa. Mun tsaya mun ɗaura Najeriya a skeli, kuma mun ga abubuwa da yawa na damuwa da suke tafe. Idan maganar tashi tsaye za a yi a gyara ƙasar nan, maganar gaskiya ce, kuma za a tsane mu a kanta. Mu kuma in har za mu yi, za mu yi fi sabilillah. Maganar yaudara ko faɗan magana mai daɗi babu ita. Ko mun ɗacinta za a faɗa, kuma ko mun ɗacinta za a aikata, amma saboda al'umma, saboda zamantakewar ƙasarmu. A yau abubuwa da yawa wanda 'yan ƙasa ba su sani ba, wayannan abubuwan suna tafo ma Najeriya. Mun samu dama mun yi bincike shekara 5 da wata 8. Abinda Allah ya sa muka fahimta muka gane suna da nauyi da yawa. Amma babban magana a nan shine yanda za a yi a tara ma Najeriya kuɗi, a nan ne matsalar take. Allah ya fahimtar da mu abu da yawa, waɗansu mun sanar, waɗansu ba za mu sanar ba saboda dalilai. Misali a wannan wuri shine maganar musulunci. A yau in ana kwatanta inda talauci yake, ana kwatanta shi da musulmai ne. Bara, makarantar allo, inda albarkar take nan aka fi renawa, saboda ana ganin akwai talauci. To mu tsakani da Allah muna da tamu hikimomin, Allah zai kawo lokaci a nuna. Ma'ana, muna da tsari na makarantar allo irin kwatancin na Maroko, amma da tsari wanda ya fi wancan. Ma'ana, makarantar allo, gurin koyon sana'a a cikin makaranta, masallaci, gurin kwana, gurin tafsir. Kowace guri, kowace unguwa Sai a tara makarantu a yi su guri guda, irin tsari na Morocco. Idan yaro ya sauka ya gama Kur'ani, lokacin da yake karatun Kur'ani da hadisi kuma ana koya mishi sana'a wanda ya ga zai fi ƙwarewa. Sana'o'i a duniya yau suna da yawa. Certificate kawai, certificate magana ce ta shirme. Abunda hannunka zai iya yi shine sabuwar duniya. To a namu shine dukkan almajiri yana da sana'a, in ya kare za a ba shi certificate na wannan sana'a. Akwai bankuna kuma na musulunci a namu tsarin wanda za su karɓi certificate ɗin nan, shine zai zama masa tsanin karɓan bashi mara ruwa. To kuɗin da za mu ƙirƙiro wa Najeriya daga abin da Allah ya hore mana muka gane, daga nan ne waɗannan bankunan za su tashi. Kowane masanin Kur'ani da ya gama yake da wannan certificate da sana'ar nan da ya koya, za a ba shi wannan kuɗi da zai je ya kafa kansa, ya samu ya zama mai zaman kansa. In kuma ya jajirce, akwai abubuwa da aka shimfiɗa wanda za a riƙa ƙara masa. Kuma ba za a fara biyan wannan kuɗi ba a namu tunanin da tsarin, daga albarka da arziki da yawa wannan ƙasar, wanda a namu tsarin shine da tunani da hangen da abin da muka gano cewa tana daga cikin ƙasashe 10 na farko wanda suka fi kowa arziki, wannan Najeriya. Amma akwai tsari tun daga 1957, waɗansu Turawa sun zauna sun jajirce akan cewa ba za a yarda 'yan Najeriya su san abin da Allah ya hore musu ba. Gurɓatar a nan shine akwai waɗansu daga 'yan Najeriya, waɗansu kuma manya ne ana girmama su da kyau, da suke haɗa baki da su. Mu ba ma tsoron faɗa kwata-kwata, a tsane mu ko a buge mu, wannan wanda bai yi ba ma bai ƙaunar Allah. Amma lokacin ceton ƙasar nan ya yi, lokacin da tabbatar da gaskiya a ƙasar nan ya yi. Saboda haka muna da tsari bisa amana da gaskiya da Allah ya hore mana muka gane akan Najeriya na tallafawa. Wannan dama da muka samu na bayar da namu saƙo na taya murna da wanda suka yi musabaka da kuma duk wanda ya zo nan, na sanin darajar duk wanda ya taimaka wa Ƙur'ani da hadisi da wajen sani ko kuma wajen tallafawa masu sani, ladansa yana ga Allah, shi kaɗai ya sani. Saboda haka muna godiyar samun wannan dama. Akwai kuma na ji an ce ana neman gidauniya ta buɗe taimako, duk da mai taro ya ce na kama hanya na tafi saura minti 2. Zan bayar, za mu nemi account. Mu ba mu saba mu faɗa a fili haka da mutane su ji ba. In za ka yi kyauta ko za ka yi sadaka, a yi ta cikin mutunci da daraja a ɓoye. Za mu karɓi account, za kuma mu bayar a ɓoye a yanzu kafin mu bar nan. Muna godiya, Allah ya yi albarka, Allah ya zaunar da mu lafiya. Alhamdulillah.
Alhamdulillah, Allah ya saka da alkhairi. Mun saurari Dr. Hamza Al-Mustapha, presidential candidate na Action Alliance, wato AA. A gurguje yanzu zan kira shi Honorable Nazifi Ahmad domin ya fito ya gabatar da rahoto na musamman a matsayinsa na shugaban kwamitin tuntuɓa da tsare-tsare na wannan musabaka. Honorable Muhammad Nazif Ahmad, bismillah.